An yi maroƙi cewa a ɗan ce wani abu dangane da abin da ya shafi layya. Ya yi ta mai ta'alimi ke cewa afdalul ilmi ilmul hali ko afdalul amali hibzul hali. To yanzu halin da ake ciki na layya ne. Farko dai 10 na farko wanda Annabi alaihi ke cewa babu waɗansu ranaku a shekara da aiki ya fi lada ya fi karɓuwa a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala fiye da waɗannan kwanaki 10. Su ne mafi alherin ranakun rayuwa gaba ɗaya. Sannan a cikinsu akwai rana ɗaya, ita ce 9 ga wata, ita ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wadda ake taruwa a dutsen Rahama a Arafat. Halittun Allah suna taruwa, ita ce ranar da Allah yake rahama, ruwan rahama kamar da bakin ƙwarya. Allah a duk kwanakin shekara bayan abin da yake a cikin ranar Arfa. A ranar Iblis yake kururuwa dinga birgima, ya zazzaɓi, ya ƙazuwa, saboda irin yadda ya ga Allah yake wa bayan Allah. To ana son a yawaita zikiri, ambatan Allah. Sabon Annabi alaihi salamu yawo suke kasuwa kasuwa, layi layi, ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ake cikin kwana 10 nan. Ai tai. To wannan ana so a yi, a karanta Alƙur'ani, a yi salati ga Annabi alaihi salam, a yi istighfari, a sada zumunta, a yi alheri. Dukkan dangogin alheri a daure a yi su, domin babu inda Allah yake ba da lada mai yawa a kwanukan shekara fiye da wannan. Ko goman ƙarshe na Ramadan ba su kai wa'annan ba. Kuma saboda falalarsa ya fito da Arfa a fili, Lailatul Qadr ya rufe shi, wannan ko saboda ranar Annabi ce Allah ya fito da ita kawai. Allah kaɗai ya san iya halitta suke taruwa a Arfa, sai ya wanda muka gani mu. Ran da ita ho hajjin alayhi salamu, san ita ho ya zo Zulhulaifa sai ya sauka. Aga ya tashi bai tashi ba. To in bai tashi ba mai tashi? Ya sha masa ne habisul fili. Sai da asuba ta yi, da idar da sallah asuba sai hau kasuwa, sai tashi ta. Tana miƙewa sai ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. An ce ita ce tarbiyyar da a alam ba a taɓa jin irinta ba, ko ba za a sake ji ba. Daga nan Jibrilu ko ba zama, sai kai goro ya kai mari, ya kai goro ya mari, wanda ake so ya harama. Sake ku zo anni manasikaku, ku zo anni manasikaku, ya hau kai sama saboda kowa ya ga ya yake. Yana tafiya, yana ba da ilimi, ya je na ya sauka sai da ya zango 12, kowane karatu ne. Sannan ya je Bi'ir Duwan wajen Ɗariƙul Anbiya a nan Maka akwai Ɗariƙul Anbiya da annaba suke biyan za su jikin Bi'ir Duwan, shine yanzu suke kiransa Shari'u Gaza. Sai je wanka a nan, sai ya shiga alayhi salatu wassalam. Amma duk abin da ya dinga yi, alayhi yana nuna mata girman Allah. Hau kalmarsa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ke ta kaiwa komowa. Aka yi abin da zai yi alayhi salam, hau ka wuce, aka tafi Mina, ya je yi abin da zai yi a nan. Aka kwana, aka yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Sannan sa aka je aka kafa masa rumfa a baɗin Orana, shine inda masallacin Arafa yake na yanzu. Shikenan da aka kafa masa a nan, da ya tashi sai ya tafi, saboda su Ƙuraishu suna kiran su kamsu homes, wai su daban suke, ba sa shiga nan. Sai ce to ga inda za a yi, za a raya suna Annabi Ibrahim alayhi salam. To shine sai je nan aka samar.
To a nan ya yi wannan sallah a zahar da la'asar, da ya gama ya huɗuba sai koma kuma dutsen Arafa, ya koma daga yamma, saboda in rana ta yamma to abin da yake gabashin dutse to zai zama inuwa, to sai masa inuwa ya hau kan kasuwa ɗin. To a nan ya dinga yin abin da zai tun addu'a, ya dinga addu'a, dinga addu'a. To nan ma sai aka samu mace, ita ce ta Ankara, ita ce Ummul Fadli zauja Abbas radiyallahu anhuma, sai ta ko masa da madara. To nan aka samu ba saɓanin cewa yayi azumi, aka ba shi madara sai ya karɓa, sai bismillah ya sha. Dan aka san bai azumi a Arafa ba. Ya zauna sai bulala raƙumin ta faɗi, bai ɗauke hannunsa bai ba, sai sun yana ke haka sun kuya ya ɗauko ya ci gaba ya ta addu'a, ya ce wa qaftu huna arafatu kulluha mawqif, na tsaya a nan Arfa ko ina gurin tsayawa ne, bai hau kan dutsen ba dan saboda kada al'umma su wahala. To fa dinga addu'a, Allah ya ji kan al'ummar nan, Allah ya al'ummar nan gafara, Allah ya wa al'ummar nan gafara. Sai da aka amsa masa an ba da 1/3, ya sake da ƙofa, sai an ƙara masa 1/3, ya sake da ƙofa, aka ba shi gaba ɗaya. Sai sake cewa to abin da yake tsakaninsu ma so nake sai ka shiga. Sai ce na shiga. Sannan rana ta faɗi, tana faɗuwa sai ce ya Bilal askitliyan nasa, Bilal ka sa mutane su mun shiru. Sai ce Jibril ya zo yanzu ya ce Allah yana gaishe ne, sai in shaida muku duk Allah ya muku gafara, wanda duk ya tsaya Arfa Allah ya masa gafara. Sai na Umar ya ce lana aule gairina, sai ce ila yawmil qiyama, har kiyama ta ce duk wanda suka je haka za a yi musu. Akwai mai yin laifi a filin Arfa mutum ɗaya ne rak, shine wanda ijiran na Allah bai masa gafara ba, to shi ya laifi, duk ije an masa gafara. To sannan sai ya hau kasuwa sai ki tashinta, kowa ya ɗauki a tashi bai tashi ba. Darasi zai koyar, ashe Usama ta ɗan Zaid yake nema. Sai gashi ya fito yaranta, yana hawa sai tashi rago ta gura alayhi salam, ga yau al-yawma akmaltu lakum dinakum kuma ta sauka na cikin farin ciki. Sai ya hau, sai taho Muzdalifa, yana zuwa Mash'arul Haram ya magarba da isha sai ya kwanta alayhi salam. Sannan asuba aka yi sallah, ya dinga ambatan Allah, aka dinga ambatan Allah, fazkurullaha inda al-mash'aril harami aka yi. Sannan sai taho Muna wajen jamara, shine ya jefi jamratul Aqaba ta ƙarshe so bakwai. Ta tafi Manhar inda ake suka. To daman shi raƙumi 100 ya taho da su sallallahu alaihi. Shi annabi ba a sa cikin masu kuɗi ko za ka cikin talaka ba, amma duk abin da yake so Allah zai buɗa masa, zai masa. To haka magadansa har yau suke, ba su da kuɗi amma abin za su sai an yi alfarma ce. To wawa kuma sai ɗauka kuɗi ne da su. Albarka ce. Sai na aka sa ya siyo, ya tafi ƙasar Iraq ya siyo su. Da ya zo alayhi salatu wasallam, hannunsa mai albarka sai da ya soke guda 63, sauran sai ce sai na Ali ya wakilce shi ya soke. To sannan ya tafi Maka, ya je ɗawaful ifada, sannan aka sake dawowa Mina. Wannan kwanakin ana ta kabarbari kuma ana zuwa ana jifa, da aka yi ya gama hajjinsa alayhi salatu wassalam. To sai waɗanda ba su je Maka ba, Allah saboda karamcinsa sai ya shigar da mu cikin ayyuka, mu ake kira ahlul amsari, mutanen birane wanda ba su je Maka ba. An bar mana wa'annan raneku mai tarayya da su wajen zikiri. Sannan Annabi alaihi ya ce wanda Allah ya horewa abin da zai laye, in dai ya mallake shi yana hannunsa, in watan Zulhijja ya kama, to ya rabu da yanke farce, ya rabu da taɓa gashi. An ce don a yi tarayya da masu aikin hajji da aka hana su wannan. Amma shi ba hana shi shafa turare ba, a ɗaya iya nan. Shi ma ba wajibi ba ne, amma haka ake so. Sannan in ranar ta yi ran 10, a ranar 9, sai aka ce wanda yake aikin hajji ba sai azumi ba, amma sauran ahlul amsari kowa sai ya azumi a ranar, zan ai tarayya da su, su suna can suna tsaye Arfa, mu kuma nan an ba mu dama mu azumi mu samu alheri, kuma zai kankare zunubin shekara 2. To in gari ya waye ranar sallah, to za su je su jefi jamratul Aqaba bakwai, muku sai aka ce mu idi. Idin sai kaga kabbarar ta ba irin ta sallar farilla ba ce, akwai adadin kabarbari da ake a raka'a ta farko da ta biyu, saboda ai tarayya da su a wancan. Sannan an ɗora musu hadaya damu shukuran, wanda ya tamattu'i zai hadaya, wanda ya kirani zai hadaya. To mu kuma sai aka halitta mana yin layya tun daga huɗu alfijir ranar 10, wuraren da ba su da shugaba, ba su da sarki, ba liman, ba a sallah, rana ta ɗaga sai su. Inda ake da liman ko sarki, sai in an gama sallah an idar an yi huɗuba, to sai kowa ya yanka nasa. Da lokacin da mutum ya yanka, jinin kafin ya je ƙasa, yadda Allah ta shige shi, ta same shi mai yankan, kuma a kan kare masa zunubai na ƙin yin abin da Allah ya ce a yi, ya samu tangarɗa wajen tawaya, ko abin da aka ce kar ya yi, to sai abin ya kankare mar wannan zunubin. Sannan kuma ya samu abin hawa lafiyayye a kan siraɗi gobe alƙiyama. To da haka dabbobin da ake yin layya da su dangi takwas. Minal iblis naini, raƙumi biyu, da raƙumi da taguwa. Wa minal baƙari naini ko, sai kuma saniya da kuma sa. Sannan wa minal ma'azi naini, akuya ita ma biyu, da akuya da kuma tanari ɗan akuya. Sannan wa minal da'ani sinaini, tinkiya kuma da tinkiya da kuma ɗan bali, shine rago. To wayannan guda takwas da su ake yin layya, amma ana son su zama lafiyayyu. Kar a sami dabba da za a yi layya tana da ido ɗaya kuma abin ya fito fili kowa zai gane, ko makauniya, ko da ba ta da kunnuwa gaba ɗaya, ko gurguwa, ko kuma wata ba ta da lafiya sosai an ganta shirkat, ko kuma ƙanjamamiya kore babu maiƙo a jikinta. To wayannan ba a yi, da lafiyayyu ake yi. An ce kuma a mazhaban Malikiya rago shine yafi, saboda kyan nama ake so. Sannan sai a komo tinkiya, sannan kuma sai ɗan akuya wanda ba a fiɗiye ba, sai fiɗiyayye, sai kuma akuya. Kaga rago, tinkiya, ɗan akuya, fiɗiyayyen ɗan akuya, akuya biyar. To sannan saniya ita ce take zuwa a martaba ta shida, sannan raƙumi martaba ta bakwai. To wannan shine abubuwan da ake. Kuma ragunan ana zama kyawawa, an ce kuma farin rago shi ya fi kowanne alfarma a cikin dukkan ragunan da ake yankawa. Domin Annabi alaihi salamu da ya layya an ce bika bashaini amlahaini, kaga ma'ana amlahaini wato farare kenan, a ƙaranai ne masu garmaza garmazan ƙahonni ya yanka su alaihi salam. A wata layya kuma ya yi da ragon da yake ya akulu bi sawadin, wayan zuru bi sawadin, wayan shi bi sawadin. Da baƙi yake ci, da baƙi yake kallo, da baƙi yake tafiya. Ya akulu bi sawadin, wayan zuru bi sawadin, wayan shi bi sawadin. Wato fari ne amma bakinsa baƙi, Idansa ma baƙi, ƙafafunsa ma baƙaƙe. Shi za ka ce yana ci da baƙi, yana kallo da baƙi, yana tafiya da baƙi. To duk ana iya wannan, yana da launi kamar kusan da haka gur. To saboda ko nan dan da su ake yi. To wannan ƙa'ida ce. Sannan ba a haɗa kuɗi a yi layya, sai dai a hadaya. Hadisin Jabir radiyallahu anhu shi sun haɗa mutum bakwai a saniya ɗaya, mutum bakwai a raƙumi ɗaya. To ana yin wannan a hadaya. Amma su malamai a Malikiya suka ce ba za a haɗa ba. Za dai ka iya yi kai wa iyalinka. In ka sai rago ɗaya ka sa matanka da 'ya'yanka ya yi aladan shi ma kafin ka yanka za ka sa su. In sai bayan ka yanka ka ce na sa su, ba su shiga ba. Sai kafin ka yanka ka sa su. Sannan wanda ba 'ya'yan mutum ba matansa ba, yana iya sa wanda suke gidan suke ƙarƙashinsa, to duk sai saka su a ciki. Shikenan ko sun yi su 100, in yanka guda ɗaya Allah zai ba kowa abin da ya ba wannan, haka zai ba wannan, guda ɗayan ya ishe su. Su malamai suka ce abin da ya sa ya halitta dan an ga Annabi alaihi ya yi da i ya ce taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin, shikenan da shi da iyalinsa iwa gaba ɗaya alayhi salam. Sannan ɗaya kuma ce taqabbal min ummati Muhammadin, fuqara ummati Muhammad, shi ma aka yi musu. Har yau wannan layi za ta zo tasan tana tafiya. Duk wanda lokacin ya bai samu yi ba, shikenan an masa karɓaɓɓiya wadda ba riya a cikinta ba sum'a. To shine shi yasa Annabi su ba abin da za mu yi mu biya shi. Duk abin alheri ba wanda bai mana ba, wanda hankalin mai kai bai kai ba sai ya nema, sai ya ɗora, sai ya ɗora alayhi salam. To shikenan, to wannan haka ake yi. To amma wa'yansu malamai sun yi ƙiyasi da na hadaya. To akan ƙiyasin ake tafiya cewa mutum za su iya sayan raƙumi sai su layya da shi, za su iya sayan saniya su layya da ita. To amma abu ɗaya ake lura, idan mutum shida suka sayi raƙumi suka layya ba ta yi ba, ko hadaya ce ba ta yi ba. In mutum takwas suka siya ba ta yi ba, sai dai ba mutum bakwai rak, ko raƙumi ko saniya sai an samu mutum bakwai, sannan sai kuɗinsu ya zama daidai. Idan wani hannu biyu wani ɗaya, to ta ruguci. Kowa in aka ce kowa 50,000 zai, 50,000 50 zai yi guda guda bakwai, za a haɗa 50,000 50, to kowa sai ya ba da wannan. In wani ya ba da 40, wani ya ba da 50, ba ta yi ba. Sai sun sami daidaituwa a wajen kaso, percentage, kowa sai ya zama ɗaya. Sannan dukkaninsu sai sun yi niyyar layya. Idan wani a cikinsu ya niyyar samun nama, ya ruguza su, don yanka ɗaya ake. Allah ko zai yadda ba a yanka biyu, a ce an yanka na wa'annan kuma a yanka na wannan, shi suka ce ba zai yi ba. Saboda haka sai an tabbata an haɗu a niyya kuma an haɗu a kuɗi daidai wa daida, ko sai ya kai mutum bakwai. In ma za a yi wannan kakkawar, to sannan malamai suka ce ta yi. Wanda ko yake riko da mazhaban Malikiya ba zai wannan ba, wanda baya kunu zai yi, shi kenan. Amin. Sannan ranar sallah ana yi kafin, wato da rana. In yamma ta shiga sai ka iya bari sai gobe. Ita da hantsin nan ta fi lada. Ran 1 ga sallah sai ka yi. In baka samu wurin 2 ga sallah shi ma sai ka haɗe zuwa dare, shi ke daga nan ta wuce. Daman kwana uku ne, suna ayyamin ma'alumat. Sannan kuma ana yin kabarbari daga sallah ta azahar ranar layya. To za a dinga kabarbari wannan ranar daga azahar zuwa asuba. Kashe gari kuma ran 1 da sallah shi daga azahar zuwa asuba. Ran 2 da sallah kuma daga azahar zuwa asuba. Sallah 15 shi kenan. Su ne liyazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Su kuma wanda suke Maka Su ne wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat. Su ko nasu ayyamin ma'adudat su ne ake jifa da ran ɗaya ga sallah da biyu ga sallah ga uku ga sallah. Saboda ka bi ce uku biyu, amma ba ta shida ba. Saboda ranar sallah ma'aluma ce ba ma'aduda ba ce. Ran ɗaya da sallah ma'aluma ce ko ma'aduda tana da ninki biyu. Ran biyu ga sallah ma ma'aluma ce ma'aduda. Kaga uku, to ran huɗu ga sallah, ran uku ga sallah ko ma'aduda ce ma'aluma ta ƙare. Saboda haka wannan kwana uku, wannan kwana uku, amma wannan ta fara da kwana ɗaya kafin wannan, wannan kuma ta ƙare da kwana ɗaya bayan wannan. A kwana biyu suka haɗu, ko ce kuma ta kaɗaita da rana ɗaya. Saboda haka kwana huɗu ne kawai, amma shida kenan. To masu aikin hajji wancan suke yi, mu kuma da muke ahlul amsari wannan muke, wanda kuma Allah ya sa za su je nan gaba shi kenan. Tunda ya san akwai masu cewa su in ba gani suka an sako daga Arafa ba, ba sa da rai. Shi ne. To Allah ya mana muwafaƙa, Allah datar da mu, Allah sa mana da arzikin yi, Allah sa mana cikin masu babban rabo. Sannan bana Allah ya yi mana ta goma shi za a yi Arfa ranar Juma'a. Ko ba samu wani hadisi ingantacce ko wani abu ba, falalar da ake dubawa kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad ya faɗa, ya ce Juma'a zaman kanta take, ita ce khairu ayyami duniya. Fiha kulika Adam wa fihi ubida. A ciki aka halicci Annabi Adamu alaihi, a cikin ta aka sako da shi doron ƙasa alaihi salatu wassalam. To Arfa ita kuma ita ce rana tafi kowace rana a shekara gaba ɗaya. To sai zama na Juma'a ce, duk alfarmar Juma'a tana nan, kuma alfarmar Arfa tana nan. Ka ga me aka samu? Ninki. Saboda haka mun gode Allah subhanahu wataala. Allah sa mana cikin masu babban rabo. Allah sa mana cikin wanda za su tsere wa sa'a ba da guduwa da sassarfa ba. Kuma Allah ji kan magabatanmu, Allah gafarta musu. A ji kan magabatan mai gafarta musu. Kuma an ce ba a yi wa, ba a fiye wa mamaci layya ba, amma in yi wasiya, yawa ‘ya'yansa wasiya ce duk shekara in ta zo kuma layya wani ya lazamce musu sun yi. Shi ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu.
Yankan farce, yankan farce da aski da ake cewa in mutum ya yi layyarsa ba ta yi ba, ya wannan magana take?
Na'am? Eh. Idan kan farce da taɓa gashi in mutum ya layyasa ba ta ba haka ba ne. Ai ba haka ake nufi ba. Wannan ya kamata ne. Ba zai taɓa lafiyar haji, ba zai taɓa lafiyar layya ba. Ba dole ba ne. In mutum bai ba komai, amma in ya kyauta. Duk wani abu na shari'a ma'auni ne da shi ai, da matsayi. Ba a fiye son mutane su dinga saka tsauri suna kore mutane ba. Annabi alaihi kullum ce mana yake yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. In mutum ka yi tamfiri ya kori mutane ya firgita su. Ana so a yi, amma ba a ce in bai yi wannan ba abinsa ya ɓaci. Ko haji in ya je ya farce yanke farcensa ga baki ɗaya na nuna da ƙafa hajjinsa ta ɓaci? Ya bata ɓaci ba. Fidiya zai kawai. In ya aske kansa shi ma bata ɓaci ba, fidiya zai. In yi sadu da mace ne kawai hajjinsa ta ɓaci. Kuma alaihi buduna sai raƙumi, wannan ba abin da zai karɓe shi banda raƙumi, kuma sannan sai ya rama shekara in ta zo. Shi ne, amin. Shi ne ko? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na ce da waɗansu.